Abubuwa guda shida marasa kyau da dukan muke yi da ya kamata mu gyara. Na farko, yin recording ɗin mutum kuna waya ba tare da izinin sa ba. Na farko, wannan cin amana ne, kuma me zaka yi da recording ɗin idan ka ajiye? Kana so ka ajiye shi ne wata ranka ya rashin mutunci da shi? Wannan hali babu kyau, mu canja hali. Sai na biyu, mutum ya turo maka voice note kuna chatting, ka je kai forwarding ɗin shi zuwa wani ba da izinin shi. Ko kuma kuna waya da mutum ka saka shi a hands free a cikin jama'a ba tare ka sanar da shi ba. Idan na turo maka voice note, kai kaɗai na turo ka ji, ba wai ka tura wani ba. Idan haka tura wani ya ji voice note ina ba da izini na ba, kamar cin amana. Sannan idan ka saka ni a hands free muna waya da kai fa, akwai magana da zan iya faɗa tsakanina da kai ba lallai na iya faɗe ta a gaban sauran mutanen da ke kusa da kai ba. Mutum zai iya faɗan abin da mutuncin zai zube a wajen wancan mutanen, kai kuma baka sani ba, kaga wannan kamar cin amana ne. Sai na gaba, idan mutum ya baka waya ka kalli hoto kuma ka duba wani abu, iyaka abin nan kaɗai zaka duba. Idan har zaka motsa ka fita daga wajen da ya ajiye ka fa, to ka sanar da shi. Idan ka fita ka tafi wani wajen ba tare da izinin shi ba, cin amana ne. Ko da zaka buɗe ko ina, kada ka buɗe chatting ɗin shi, WhatsApp ɗin shi da kuma SMS ɗin shi. Idan ma ba gulma ba, me kai ka chatting ɗin mutum ka duba shi? Sai na gaba, idan mutum ya baka kyautar kuɗi, kada ka irga a gaban shi. To idan ka irga bai cika ba, cewa zaka yi ciko, kuma idan yayi rawa ragewa zaka yi. Idan haka kana so ka irga, ka bari sai ka bar wajen. Idan kuma ba kyautar kuɗi bace, kayan sawa ne ko wani abin fa, iya da kyau ka buɗe a wajen ka nuna ka ji daɗi. Inda hali ma ka gwada ya ga yayi maka domin shi ma ya ji daɗi. Shi kuma wani sa'in idan ma baka buɗe kyautar kayayyakin ba, mutum zai iya jin ba daɗi. Wannan abubuwan da lissafa muku ba wai cewa ne ba na yi ba. Amma ina yin tagwar ma daidai gwargwado, shi yasa na ce mu haɗu mu gyara mu canja hali. Bacin waɗannan abubuwan da lissafo, me za ku ƙara ko kuma me za ku rage? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.